سيد الأكوان رسول الله العظيم المعظم الجليل الذي أكرمه ربه غاية التكريم، سيد العرب والعجم، تاج العز والكرم، حقيقة الإيمان واليقين، محمد رسول الله. اللهم يا رب محمدا نسألك أن تصلي عليه إياه كما نعبدك إياك، يا ربنا ويا خالقنا، يا رب الذي لا رب مثله، يا إله البرية والبرايا، صل وسلم وبارك على سيدنا محمد إمام الخير، سيد الذي على يده كل خير، خيرات الدلائل بل هو دلائل الخيرات، إمام في كل حضرات، سيد بنفسه وسيد لغيره، محمد الحمد بل هو الحمد لله رب العالمين. صلوات الآترات عليه عدد كل أطر وأطور يكون عليه مسرمدا كما كان مسرمدا من الله إلى الله. سيدنا الحبيب، الحبيب المحبب، من نحبه غاية الحب، من فرض الله حبه للعباد، محمد الأعلى بل هو معلى، الذي لا يساويه أحد في الخلق. محمد ليس له شبيه، محمد ليس له نظير، محمد ليس له كفء، فرد فريد مفرد الذي لا يتثنى لا يتأتى أن يثنى بتعرف، إمام وقائد ومرشد وتد، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abun farin ciki bai wuce a haɗu isasshe buwayayyen annabi wanda Allah bai masa tsara ba, mafi girma da isa, mafi cika a kowane ɓangare, lamba ɗaya a kowane aji. Duk inda ka leƙa annabi ne a gaba. Ajin girma annabi ne lamba ɗaya, ajin isa annabi ne lamba ɗaya, ajin muƙami annabi ne lamba ɗaya, ajin mulki annabi ne lamba ɗaya. Ya fi kowa girma dan ya fi kowa samun Allah, ya fi kowa muƙami dan shi ne aminin Allah, ya fi kowa daraja dan daga bin Allah sai binsa, ya fi kowa mulki dan sultaninsa yana mulki ne a halara ilahiyya. Isasshe wanda ya wadata da kansa, annabin da ya wadatar da kowa. Duk wanda ya samu yau da annabi ne, duk wanda ya je yau annabi ne ya kai shi, duk wanda ka ji an faɗa yau dan manzon Allah ne, duk wanda ya yi daraja yau manzon Allah ya riƙe, duk wanda ya samu matsayi yau dan annabi Muhammadu ne. Da shi ake zuwa sai a buɗe, da shi ake zuwa sai a buɗe. Komai a rufe yake in aka zo ba annabi Muhammadu, komai ba a samu in aka zo ba annabi, komai yana wahala in aka zo ba annabi, komai akwai tsauri amma in babu annabi. Inda manzon Allah magana ta ƙare, magana ta ƙare, magana ta ƙare. Bihi yuhtamu zikrul jamil wa yubda. Da annabi ake fara kyakkyawan ambato, kuma da annabi ake ƙare shi. Duk wani abu mai kyau da manzon Allah yake farawa. Shi yasa Allah da ya tashi halitta sai ya fara halittar manzon Allah, ya fara halittar manzon Allah. Dan Allah a shiru. Ku yi haƙuri. Wani irin daɗi ne da manzon Allah, wani irin daɗi ne da annabi. So ake annabi ya mantar da kai wani abu balle ka tuna shi. Ma'ana lokacin da ake faɗar manzon Allah, shi yasa Maulana Mushawar Islam Alhaji Ibrahim Iyas yake faɗa, yake cewa sai in zamo sami'an wa musammi'an. Lokacin da nake faɗar annabi sai in zamo ni ma ji nake, faɗa nake amma ni ma ji nake. Duk wanda ya rasa ruhi, ruhin jin annabi lokacin da ake faɗar shi, ya gama halaka fa, ya gama halaka. Akwai wani abu mai daɗi irin annabi ne?
Akwai wani abu da za a gaya maka ka ji daɗi irin manzon Allah ne? Wai ka san wa muke magana? Ka san wa ake zance? Wani guda ɗaya ne wanda ba abun Allah sai da shi.
La ilaha illallah.
Ba a san Allah sai da shi. Ba a sanin girman Allah sai da shi. Ba a ibadar Allah sai da shi. Ba a zuwa gurin Allah sai da shi. Ba a samun yardar Allah sai da shi. Allah baya kula bawa sai dai shi. Duk wanda Allah ya kula jiya ko ya kula yau ko gobe, ya kula shi ne don Muhammadu Rasulullah.
Allah Wallahi sallallahu alaihi.
Wa kaji a cikin halitta kamar wannan?
Babu. Kusa da shi ma babu.
Sunan shi kawai za a ambata, Allah ya bada lada.
Na'am.
Suna kawai, kar ka ƙara, kar ka rage, Muhammadu Rasulullah. Ko ba a garin Ali nake ba? Na'am. To ai garin Ali ai duka garin masoya annabi ne. Ni kuma ba babanmu na ambata ba, cewa ne Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Albaqilu man zikirtu indahu falam yusalli alayya. Marowaci shine wanda in an faɗi annabi baya salati. Annabi yayi taɗi da mala'ikan ruwa lokacin da ya je Isra'il, yake tambaye shi, ya mala'ika, shin kwa ka san adadin ruwan da yake duniya? Ya ce, ya Rabbi Allah, wallahi na san adadin ɗigon ruwan da Allah yake saukarwa a duniya. Ɗigo na san na kududdufi, na san na gulbi, na san na kogi, na san na ƙorama, na san na rijiya, na san na kwalbatu, na san na kofi, na san na famfo, na san na bowal, na san na firinti, na duk inda ruwa yake na san adadinsa.
La ilaha illallah.
Amma akwai abin da har yau Allah bai kagi mala'ikan da ya san adadin shi ba. Menene wannan abu? In ji annabi, in ji mala'ika, ya ce akwai abin da har yau Allah bai kagi wanda ya san adadin wannan abin ba. Kun san menene? Kun san menene? Shine wanda aka ambaci manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ladansa har yau Allah bai kagi mala'ikan da zai iya irga adadin ladan wannan bawan ba. A cire komai, a cire komai, a ce nan gurin mun zauna ba a ce komai ba, kawai an ambaci sunan manzon Allah mun ce sallallahu alaihi wa sallama. Akwai alkhairin da ya kai wannan? Akwai alkhairin da ya kai wannan? Ana taruwa dan abubuwa da dama, akwai taron da ya kai a taru dan manzon Allah?
Babu.
Akwai? Babu. In ma akwai, ba a gan shi ba, dan Allah ya tara duniyar ne duka dan Annabi Muhammad. Annabi yana faɗa, ana Muhammadan wa Ahmadan wa Hashiran wal baqi, in ji manzon Allah. Ya ce ni ne Muhammadu, ni ne Ahmadu, kuma ni ne Hashim. Dan ni za a taru kuma ni na tara wa Allah bai. Mai girma, ko na ce girma, shi annabi ya fi gaban a ce mai kaza. Kowa a raba mai wani abu a ce mai, banda manzon Allah. Mai kuɗi, to shi annabi ya fi gaban a ce mai kuɗi. Shi ne arzikin Ubangiji. Kadarar Allah babu abu mai tsadar annabi.
Babu.
Shi yasa in Allah ya baka annabi, in har an baka annabi, sai ka kamar an hana ka wasu abubuwa. Kai sai ka kamar an hana ka wasu abubuwa. Manzon Allah da aka baka, tsadarsa a wajen Allah, shi Allah da za ka bar mai annabin ya baka duniyar gaba ɗaya zai baka. Yanzu waye wanda duniya take hannunsu? Ba makiya annabin bane? Me yasa Allah ya ba su? Saboda ba a gabansa take ba. Waye a gabansa? Waye a gaban Allah? Waye a gaban Allah? In baka sani ba, wa yake wa salati? Shikenan. Wa yake wa salati? Annabi. Bayan shi fa sai wanda yi wa annabi. Waye mai girma a gurin Allah? Annabi. Bayan shi fa sai wanda ya girmama annabi. Waye mai mutunci a gurin Allah? Annabi. Bayan shi sai mai ganin mutuncin annabi. Waye isa a wajen Allah? Annabi. Bayan shi fa sai wanda ya yarda isar annabi ta kai.
Allah wallahi.
Maulan Mushol Islam yake cewa, kai, yake cewa hayati li khairil khalqi man zahazaha kaina. Yace kai, hayati, kun ga rayuwa ta, li khairil khalqi, ni ta na karar da ita ga wannan annabi.
La ilaha illallah.
Shi yasa a can yake cewa Ku ƙyale ni da aniya min Salma wa Laila wa qallila tadhakkur rabbatil gada'ir muskila. Ku ƙyale ni da tuno wata Laila da tuno wata waye, ni ku tuna min Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa azkuruhu inda alhabibi walan akun li ansahu waqtul ajnabi almuqaddari. Yace wa azkuruhu, ina tuna annabi ko ina ambatan annabi, inda alhabibi, lokacin da na ga wani masoyin annabi sai in tuno masoyi manzon Allah. Yace walan akun, kai ban zamo li ansahu ina manta annabi ba. Yaushe? Waqtul ajnabi almuqaddari, ko da ma maƙiyi ne ya zo gare ni sai in tuno Annabi Muhammad. Kyakkyawa na gaban kyau, isasshe, wanda in gashi magana ta ƙare. Da Allah, ko dan kyau ba a so annabi ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Sharif, ko dan kyau ba a so annabi ba? Duk zuciya na son abu mai kyau. Ka taba jin kyakkyawa irin ɗan Abdullahi? Gashi nan kamar dogo, amma ba dogon ba. Duk tsayinku in annabi ya zo a cikinku shine mai tsayi. Duk gajeren ku kuma in manzon Allah ya zo shine mai tsayi. Automatic Allah ya halicci manzon Allah mai wata iriyar fuska a kewaye, bayan fuskar a kewaye, bakin shi ma a kewaye, bayan bakin a kewaye, labban annabi sirara, na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman sai ya ɗan yi ashkala ashkala. Ƙasan labban annabi sai aka ɗan zizara wani ɗan ja ta ƙasa. Ga haƙoran a jere, amma na ƙasa na saman sun ɗan rarrabu ba su haɗe ba. Ga wata ‘yan wushirya idan ya murmushi, la ilaha illallahu. Ga dumbul akan kumatinsa, ga wani shimfiɗaɗɗen saje da ya yi gado-gado akan kumatin, ga kumatin launi uku, ga santsi, ga laushi, ga sheƙi, ga wani irin cikakkiyar gemanya, ga doguwar haɓa ga uban kasaita. Gemun annabi ya yi gado-gado, ya yi gado-gado. Gemun manzon Allah ba kawai haka ya zubo ba, a'a, a kan kirjinsa sai ya yi gado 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 gado. Ba irin gemun ka ba, ba irin gemun su ba, irin gemun mu ba, a'a, shi gemun annabi irin wanda Allah yake so a gani ne. Haka ahdabal ashfari, mai wata iri ya gira kai girar annabi sabida yalwata ta tankwaro kamar ta haɗe, amma ba ta haɗe ba. Akwai wata siririyar fata da ta raba. Anjalal ainaini, idan annabi baƙin baƙi, farin fari, ƙasan idan an ɗan zizar wani ɗan ja a ciki. Daga nan idan ya ɗan tsuke, daga nan kuma sai ya buɗe. In annabi ya buɗe idan ya rufe, mutuwa ake wallahi. Haka sai na Ali ya faɗa: man ra'ahu badihatan habahu wa man khalaqahu ma'rifatan ahabbahu. Shi zan shawul Islam ya ce walastu ara mustahsanan ghairu wajhihi falaysa jamalun ghairu wajhi al-mudaththiri.
Annabi Muhammad.
Ban ganin wani abu mai kyau irin fuskar annabi ba. Fuskar annabi ba kawai haka take ba, a'a, eyelashes ɗin annabi, gashin idan annabi, in annabi ya rufe idan, gashin yana zuwa rabin kumatun manzon Allah.
La ilaha illallah.
Mai wani irin ɗan kwaran karan hanci, sabida tsawon karan hancin annabi na nan baya iya ganin nan ɗin kumatun manzon Allah. Hancin a ƙina ne ba a shanmu ba. Da ya taho haka ya miƙe, da ya zo sai ya ɗan tankware a tsakiya, amma tankwarar ga idan mai kallo ba ga shi hanci kai.
Muhammadu ya isa.
Ƙara lafiya.
Ba hancin ne ya tankware ba, a ƙina ne.
Na'am, sai yanzu na ji wannan.
Ido.
Allah wallahi.
Kai mai kallon mata in suka kwalliya yanzu sai kaga an shafa musu wata hoda akan hanci.
Na'am.
Ai manzon Allah suka kwaikwaya. Shi wani haske ne daga nan ɗin hancinsa yake tawowa, yake tawowa, sai ya tattare akan goshinsa. Goshin akwai wata ‘yar tattara, daga nesa kai ka ce wani gol ne yake cycle akan goshin annabi. Ga wani irin zubar gadon gashi, gashin yana zubowa har kafaɗin shi. Wata ran ya raba shi gida uku, ya yi lummatu da shi, ko ya yi jummatu da shi, ko ya bar shi a aufar ya raba shi. Kaga an raba titin kan annabi, ma'ana nan tsagun na annabi ya zubo gashin nan gurin sai ya tafi nan. Wata ran na Khadija, na Khadija, Na Khadija, mai gida ya fito zai je wajen Habib bin Malik.
Eh, uwar mu ba.
Yana fitowa ta kalle shi, Ta ce, "O'o, ya abin zahara'i, ya baban zara'u, za a je gasar kyau ne."